صلوا على النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akwai yan uwana musulmai masu sauraron mu, hakika mun tsaya muku a inda cewa lokacin da Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kasuwan Ukara, muka tsaya inda saboda za mu ji irin kuɗubuwan da shi Kusbin Sa'ida al'ari yayi, muka dakata. To wannan za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Duka wannan ya faru ne kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta. Wanda lokacin da manzon Allah ya je wannan kasuwan, ya ji Kusbin Sa'ida al'ari yana kuɗuba. A cikin kuɗuban shine yana cewa, ya ayyuhan nas ijma'u wasma'u wa'u man asha mata wa mata fata wa kullu ma huwa atin atin. Cewa ya ku mutane, ku taru ku ji wannan kuma ku kiyaye shi, domin cewa duk wanda ya rayu sai ya mutu, kuma wanda ya mutu ya mutu kenan ba dawowa, kuma duk abin da ya zo sai ya tafi. Kullum huwa atin atin kenan. Ya kuɗuwa ya ga har yayi wasu baitoci cewa fi zahibi na la'awali na min alqawli lana basair lamma ra'aytu mawarida lil mawdi laysa laha masadir wa ra'aytu qaumi nawaha yamdil akagir wal akabir dil asagir wal akabir la yarji'u al madi ila wala min al baqina gabir ayyakanta anni lamaha la tahaizu zara liqawm sa'ir. Cewa fi zahibin al-awwalin min yaquluna na basair, a mutanen farko waɗanda suka wuce na ƙarni ƙarni, ƙarni nan su wuce, wannan ƙarni su wuce, ma'ana shekara ɗari ɗari, wannan ƙarni su wuce, wannan ƙarni su wuce, da na basair. Ya kamata mu lura yadda suke wuce wannan ƙarni ƙarni. Lamma ra'aytu mawaridan limoti layta laha masadir, yanda na magangara na mutuwa, ana ta gangarawa ana mutuwa. Ai na gane cewa lallai mutuwa ba ta da makangara. Mutum a duniya komai haka yake, baka isa kai da shi ba, amma kuma sai ga ya mutu ya fati ba tare da wani kashewa ba, kai da kanshi sai ga yana zaune a wasu. Na gane cewa mutuwa ba ta da makangara. Kuma lam wa ra'aytu qaumi na wa yamdil asakir wal akabir, yayin da naga mutane na suna bin wannan mene katanin mutuwa, kawai mutuwa suke ta yi, ƙananan su mutu, manyan su mutu. Kuma la yarju ulmadi ila wala min albaqi na gabir, duk wanda ya mutu nan baya dawowa, kuma wanda suka tsaya su su ga su mutu, kuma sai su mutu ba za su ce ba za su mutu ba ne. A aikanta anni la mahalata haisu sagal kan musa'ir. Na tabbatar, in ji shi wannan kusurin sa idan nika faɗa kuma manzon Allah ce na tabbatar kuma ba na kokonto ba shakku, inda mutanen suka je suka gangara mutuwa, to ni ma sai na gangara mana, in ji kusurin sa ila al'ayati. Duka ma aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan tuna wannan huɗu ba na kusurin sa'ida al'ayati. Wanda har bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta, lokacin da kabilan Ayadi suka zo musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, shin ina Kusu bin Sa'ida? Ka ci ayyawa fati. Ta dai shi wannan Kusu bin Sa'ida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan tuna wannan huɗu ba ta shi, kuma kan tuna shi. Sannan kuma bayan haka, haƙiƙa Larabawa sun kasance kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi wata yaƙi mai suna Habu Fijar, wanda ita wannan yaƙi na Habu Fijar ta kasance Sun yi ta ne sai da suka shafa shekara 6 suna wannan hawa fijar ɗin. Domin cewa su haka Larabawa suke. Idan suka ɗau yaƙi, suka fara yaƙi, za su kai kusan shekara shekaru suna yaƙin nan. Wanda kai mai jin saurare ka ce yau an yaƙi, gobe ga ta dinga ji an yi shekara, yanzu an ƙara wasu shekara ana yaƙi, ka ji ka ce to za ka tambaya akan me ake yaƙin nan ne, wani babban abin ne. Ka je ka tambayi wanda ka yarda da su, mutanen da ka amince da su a gaskiya, sai su baka labari, ai misali abu kaza ne, ɗan ƙanƙanin abu ne. Sai ka yi mamaki, kai ka ga an shekara shekaru, amma an faɗa maka cewa ai ga akan abin da ake, akan ƙanƙanin abu. Su aka Larabawa suke. To ita ma baka suka hawa fijar ɗin nan, sai suka shafa shekara da shekaru suna yin ta, hawa fijar kenan. Kuma da hawa fijar ɗin nan an yi ta ne tsakanin ƙabilu ƙabilu, ƙabilan Kaisu Kailan da ƙabilan Kinana, Banu Kinana. Wanda kuma dalilin da yasa aka wannan hawa fijar ɗin da aka kashe shekara, aka shafa shekara 6, kuma har ta tarar da ƙabilu ƙabilu, to shine dalili shine akwai wani sarki mai suna Nu'man bin Munzir, sarkin Hirata, sarkin garin Hirata ne, wanda shi ya kasance kan sa mutane a ji an mishi kasuwanci a kasuwan Ukada. To sai wata rana ya tambaya, shin wane ne zai iya ya je ya kiyaye mishi dabbobin shi, a je a kai su kasuwan Ukada, kuma abubuwan za a siya, kayan siyarwa a kasuwan Ukada? Sai wani mutum mai suna Barad daga ne ce shi zai iya. Wanda a gujin nan ashe ba Barad kaɗai ba ne, akwai wani Urwatu, shi yana cikin ƙabilan Kaisu Kaila ne. Sai ce, ya kai sarki Nu'manu, ya za a yi ka ba ma wa Barad ya je kiyaye maka dabbobinka da kuma kayan tafiya na siyarwa? Ai ni ne masanin tafiya, ni ne na san tafiya, domin ni hakki na ma'ana masanin tafiya, na san tafiya ne. Shi wannan shi kuma da bai san tafiyan ba, ba mishi kinaya ba, balanta ne ma ka bashi. Sarki ai ni ya kamata ka ba. Sai sarki Nu'man bin Munzir ya ce haka ne, sai ya ba Bagari wanda ya fara cewa, sai ya ba ma Urwatu. Shi shine ne wanda ya ci a ƙarke, aka ba ma Urwatu. Urwatu ya ɗau kayan kasuwanci da kuma dabbobi, ya ɗau hanyar misali a je a kiyaye su, a je kasuwan Ukada a kasuwanci. Yana tafiya, yana tafiya, ashe kai Bagad ya jawo shi hakan da aka yi. Shi ba a bashi ba, gashi mai fara magana wannan ya Urwatu ya samu shi baki an je an ba Urwatu ko shi na bin shi a baya, yana tafiya na bin in kwana ne ya san yadda zai sakwale mishi dan dai kada ya haka kawai ya gan shi a nan ɗin shi, duk yadda zai yi sarƙe mishi, duk ya sassarƙe mishi, sai da suka bar garin su, gashi ba su kai kasuwan Ukada ba ma, sun kai tsakiya, ba sa garin, ba sa kasuwan Ukada. Bagad ya san yadda zai kwai ya sassoki Urwatu ya kashe shi. In wasu ya ɗauka kayan kasuwanci, shi Bagad ya kashe Urwatu ɗan ƙabilan Kaisu Kailan. Shi kuma shi Bagad ɗan ƙabilan Kinana sai ya ɗauka kayan da je kasuwanci a kasuwan Ukada tun kafin aiko manzon Allah da annabta. Yana tafiya, yana tafiya, ai daga nan labari ya je ma kasuwan Ukada cewa ai Bagad ya kashe Urwatu ɗan ƙabilan Kaisu Kailan. Ai ɗan Banu Kinana Bagad ya kashe wani daga cikin mutanen Kaisu Kailan, Urwatu. Aka ta kace kace, wasu ma suka ce ai ya kashe mutane uku ne daga cikin mutanen Kaisu Kailan. Shi Bagad da yake cikin ƙabilan Banu Kinana. Da wasu labari da ya yaɗu yaɗu gari gari, ana cin haka har ya kai ga su mutanen Kaisu Kailan ɗin, tunda Urwatu yana cikin su. Ɗan Banu Kinana ya kashe musu ɗan ƙabilan su. A ai sai suka taso ba su yadda ba, sai ba su je ma shi Bagad ba da ya kashe musu ɗan uwa ba, suka taso za su faɗa mu duka Banu Kinana. Kuma wani Kinana suka ce ai ba za mu ƙale ba, mu muka muku ga wanda ya can mu za ku zo ku afka ma duka. Kawai sai suka afka da yaƙi. Wani kuma yaƙin nan da suka yi bai kamata a yaƙi ba a wannan kanikin su, kuma har sun ƙetara wajen kai an kashe musu ɗan uwa. Su jira su ga in suka wuce sai su a'a ko sun ƙauye da yaƙi. Amma a ce wannan suna masifa, wannan ya ci kaza, wannan ya ci kaza, an hana wannan. A'a, kawai su yaƙi ma suka kore. Yasa a kira ta da kowane yaƙi aka ambace ta da Habu Fijar.
Kuma an yi ta ne mun cewa tsakanin ƙabilu ƙabilu. An yi ta tsakanin ƙabilan Qais Qaila da kuma ƙabilan Banu Kinana. Kai ba ma iyakan ta ɗaya, ta gaure har zuwa ga su ma Qurayshawa. Wannan yaƙin na Qais Qaila. Kuma sannan bayan ta kashi mun ji cewa an yi ta ne an shafa shekara 6, kuma sannan amma ta kasu ne zuwa ga gida huɗu. Na farko ana kinta da yawmu shamda, da kuma yawmu na biyu ana kinta da yawmul ubala. Wanda yawmul shamda da yawmul ubala an su ne a kusa da wannan kasuwan Ukala da suka je kasuwanci. Amma yawmul shirb da yawmul harir su ko an yi su ne a Hijaz da Tuhama. Wanda yaƙi ta kai yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi, aka shafa shekara 6 na ana yaƙi. Ah, to shi za a daidaita ne. Sai wani mai suna Utbatu bin Rabi'a ya ce, ya fito ya ce, ya kun laraban garin Maka, me yasa kuke yaƙan junanku? Kuna ta yaƙi, kuna ta yaƙi, ku daina mana, kan gobe kuka yaƙa. Yace suka ce, a me kake nufi ne kana mu daina? Saboda jin abin da ya faru a game da hawa fijar ɗin nan, bayan Utbatu bin Rabi'a ya fito ya ce su daina yaƙi, za mu ji a gaba abin da ya faru. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati.